Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan channel ɗin namu na Salinga Pi Network. Yau za mu tattauna ne dangane da batu da ya shafi Sidra da kuma ainihin Pi. A shirye-shiryenmu da suka gabata inda muke tattaunawa da Idris, mun ji ya yi mana bayanin cewa Pi zai iya fuskantar ƙalubale saboda fitowar Sidra, saboda da Sidra da Pi suna da kamanceceniya, akwai gurare da suka yi haɗaka na features haka da makamantansu. Duk da na samu comment, wani ya ce min kalman da ya faɗa, ya ce "It's a lie", domin Pi ya haɗa komi. To ƙila shi ɗin bai hararo abin da Sidran ya haɗa ba ne, shi yasa ya yi comment. Amma kuma dai menene, kowa yana commenting ne akan yadda ya fahimci ainihin lamari. To yau akwai wanda mun kwana biyu ba mu yi hira da shi ba, to sai ya zama tafiya ta kama mu ni da shi, sai muka haɗu a wata jiha inda abin da ya kai shi shine ni ma ya kai ni. Wato muka zo ainihin ɗaurin auren ɗaya daga cikinmu, wato Talba Sarkin Yaƙin Pi, wanda yake na sani mabiya sun ga rahotannin yadda aka gudanar da ainihin shagulgula har da ɗaurin auren da ainihin makamantansu. To wannan shiri yanzu haka muna gabatar da shi ne a jihar Katsina tare da baƙon namu, amma kuma ɗan gida ne, mai girma Chairman Adamu Jaja nan ƙasan Zazzau. Jaja, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ya gajiya?
Salinga, ya ƙoƙari.
Ya hidiman ɗaurin aure?
Ya gajiyar mu kuma.
To mun gode Allah.
Jihar mu ɗaya ko mun zo mun jiha.
haɗu a Ƙwarai kuwa.
Kuma mun yi kaka gida.
To ai fa mun yi kaka gida, alhamdulillah.
Mun ƙwace masa jihar ko.
To ya za a yi?
To amma ƙasar sun yarda irin su Malam Usman.
Usman, to gashi ya za haka za su yi haƙuri da mu.
So Alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Gaskiya.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya mara adadi, irin godiyan da ya gode ma kansa wanda mu bayansa muka gaza mu gode masa kamar yadda ya gode ma kansa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga sayyidul awwalina wal akhirina, rahmatun fid dunya, rahmatun fil akhirah. Da iyalan gidansa da sahabbansa da masu bibiyarsa da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Allah ka samu a cikinsu.
Amin, don iyaka na abu to iyaka.
Godiya ta musamman ga musamman Salisu Salinga TV, irin wannan karamci da ya yi mana, ya yi tattaki tun daga jihar mu ta Kaduna zuwa wannan biki mai albarka na wato ɗan uwana, abokina, ɗan uwanmu a duniyar Pi Network, leader a duniyar Pi Network, wato Muhammad Nasir Talba Sarkin Yaƙi. Wato da aljihunsa da jikinsa da kuma fil ɗin shi, ma'ana ya zo ya covering ɗin duk abin da ya kamata. To wannan ba ƙaramin wato gudunmawa ya bayar ba. Ubangiji Allah ya sa albarka. Idan iyaye suna nan, Allah ya sa a rabu da su lafiya. In ba su nan kuma, Ubangiji Allah ya musu rahama, Allah ya shirya mana zuri'a gaba ɗaya.
Iyaye kan ba su, Allah kuma ya amsa.
To Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Godiya ta musamman ga wato al'ummar mu ta Pi wanda suka yi mana fatan alheri da wanda saƙunansu ya zo na aljihu, na addu'a, na jiki. Duka muna godiya, Allah ya ƙara mana zumunci gaba ɗaya. Wannan abin da muka tasa, Allah ka sa ya amfani mu duniya da lahira.
Amin.
Wato mai girma Salisu Salinga ya kawo wasu topics guda biyu masu kamanceceniya da juna, wato akan Pi da Sidra. So kuma ƙila ana so in faɗaɗa bayani domin bayanin zai kasance abu guda uku. Na farko, akwai wanda ma suke da shakku akan Pi ɗin. Na biyu, 'yan Pi ɗin kuma akwai wanda suke da shakku akan Sidra ɗin.
To fa.
Ka fahimce ni? Na uku, akwai wanda ma su ba ma su san maganan Pi ba, kawai dai su suna ji ana za ta fashe, za ta fashe a gari.
Gaskiya ne.
Ka gane? Wasu ma ba su da labari kwata-kwata.
Ba su sani ba.
To me ya faru? Kuma ya haka ya kasance?
Gaskiya ne.
So alhamdulillahi, kamar yadda shi mai girma Salinga ya sani, Ina ɗaya daga cikin wanda cikin hukuncin Allah ya zaɓe ni in zama ɗaya daga cikin mentors na wannan tafiya mai albarka a duk duniyar Hausa. Ina jin ƙila 1 to 10, 1 to 5 mutane wanda suke mentoring a duniyar Hausa gaba ɗaya. Ƙila za a iya sa list ɗina a ciki.
1 to 9 ko 1 to 10 ma.
To don haka zan yi amfani da wannan dama in saki bayanai, domin Allah ya ɗaura mana wannan wato girma ne saboda mene? Saboda wato mu isar ma da al'umma Annabi Muhammadu saƙo wanda zai iya zama alheri a gare su, ko kuma in zai zama sharri a gare su, su san wane mataki za su ɗauka.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
To irin wannan saƙo ko kuma nauyi abu ne wanda ya fi kowane abu wahala. Saboda mene? Idan kai ha'inci a wajen isar da saƙon, Allah zai iya kama ka ta inda ka sani da inda baka sani ba.
Gaskiya ne.
So da farko bari mu ɗauki uwa uba Pi. Ita Pi Network, abin da muke kallonta shine wato juyin juya hali ne na wato kuɗi na duniya wanda tun shekara 100 da ya wuce duk abin da ka sani, har rigan da kake sawa da wajen kwananka da komi, daga shekara 100 zuwa yanzu ya canza.
Gaskiya ne. Ƙarni kenan.
Ƙarni, eh, ƙarni ɗaya ɗin nan duk abin da ka sani ya canza, amma ban da kuɗi. Kuɗi ne ba su sami yadda suke so 100% ba, domin suna so kuɗi ya zamana ya koma na nambobi ba na takarda ba.
Ba takarda ba.
To sai wannan karan ne Turawa suka samu abin da su suke so. Kuma wannan challenges ne ga kowa mai jin mu ya duba ya ga gidan shi, menene daga shekara 100 zuwa yanzu bai canza ba.
Gaskiya ne.
Kuɗin takardar nan zaka ji kakanninka suna fan kaza, fan shine ake ta transforming ɗin shi, ake ta transforming, yana nan dai ana kashe shi. To shine wannan karan suka samu damar canza shi ɗin, don an riga an canza. To amma ina ƙalubalen yake shine farko ƙasanmu, a ƙasar Najeriya Allah ya jibge duk abin da ka sani na arziki a duniya akwai.
Sosai.
Amma matsalar akwai abin da ake cewa bad management ko kuma bad government. Shuwagabannin har yanzu outdated shuwagabanni ne. Abin da ya sa na ce outdated shine tun daga 60s da aka sami independent har yanzu tsofaffin nan su suke yi. In kana ji ana manya, tun muna firamare ake cewa yara manyan gobe, har yanzu ga hurhura ya fara fito mana, amma muna nan a yaran.
Gashi. Kuwa. Ƙwarai kuwa.
Haka ya zama.
Wanda an ɗan taso dai.
A muna da, to dalilin shi ne su ɗin dai su suke mulkin.
Eh, gaskiya ne.
To wannan ƙwaƙwalwa, ƙila ƙwaƙwalwan Salinga da ni ba zai yi kamar ƙwaƙwalwarsu ba. Abin da za mu iya hanga ba za su iya hanga ba.
Gaskiya ne.
Dalili kullum tunani zai koma na da da da. Dalilin haka sai ya zamana cewa idan na lissafo abubuwa guda huɗu, za ka tun shekara 50 zuwa 60 a nan ake. Educational sector za ka gaba ɗaya syllabus ɗin outdated ne.
Ba a canza Gaskiya ba a canza ba.
Za ka tarar da medical ko health sector gaba ɗaya outdated.
Shi
Kai, media sector na gwamnati outdated ne. Ga su Sani Salinga suna updating. Shi fa private ne amma yakan yi updating, yana bin zamani, amma su za ka ga har yanzu outdated.
Domin gaskiya in ka tafi NTA, ka je FRCN, abin zai ɗan baka takaici. Saboda akwai ƙasashe na Afirka da muka je muka ga kayayyakin aiki.
Sai abin
Kuma a kuɗi a menene, wallahi mun fi su nesa ba kusa ba.
kamar sama da ƙasa
Amma sun ka shiga gidan rediyon su, inna lillahi wa inna ilaihi
Lack of Aka ce maka lack of updated shugabanni.
Kai, gaskiya a wannan magana naka ya ƙara fito min a fili.
So don haka idan ka je ɓangaren noma za ka ga outdated ne. Kai, any sector inside of Nigerian economy za ka ga outdated.
Outdated.
It is very unfortunate a shugaban ƙasa da ya sauka yi ƙoƙari ya introducing ɗin wannan kimiyya da fasahar na maganar sabanta kuɗi. Da aka tashi sai aka yi shi in a very wrong way. Mutane aka tagayyara, har yanzu tagayyara ake.
To ai shi ɗan Najeriya, shi har ga malaman addini, lokacin da ake faɗin nan baka ji wani yana cewa mu ba ruwanmu da Da wani abun nan, mu a bar mu da Central Bank ɗin da muka abun nan. Kai ka ji, wai a bar mu.
Kana yawan faɗa wannan.
Ba naka faɗa abin to abin ka sa wanda yake bani mamaki. Duk wanda yake karanta, ayi haƙuri, ni musulmi ne. Duk wanda yake, dan akwai wanda ba musulmi suke abun nan, to bana iya shiga ɓangaren da ban sani ba. Shi yasa nake ba da kwatance da musulunci dan nan na fi wayo. Duk wanda yake karanta Qur'ani, karatu kuma na fahimtar fassara ma'ana, to zai gane cewa shi ɗan birni ne kuma wayayye ne. Saboda duk wani situation, duk wani ƙarni da ya zo, wallahi yana nan a rubuce a littafin.
Yes mana, Haka yake.
To shi yasa nake mamaki shi wancan, wai mu dai a bar mu da Central. Na ce, oh, ga littafi nan a hannunka da ya sabanta ka, aka kawo maka manzo da ya iya magana fitacce, wani birni ba ƙauye ba.
Ba waya za ka ji an ce sun yi version kaza, version kaza, ko kuma wayar ka tana version kaza, za ka iya updating ɗinta.
To shi Shi yasa malamin addini ya faɗi wata magana, Allah sai in ji wani yar a jikina, in ce to mutum yana karanta littafin Allah.
Ai yana riƙe da abin da ka gane ita Qur'ani ta ita fa Qur'ani updated knowledge ne daga nan har aljanna.
Allahu Har Yes.
Ƙarshe ka kenan ka shiga aljanna. To har abin da zai faru a aljanna da ta faɗi.
To shi
To don haka kai da kake nan duniya baka san duniyan gobe da jibi ba.
Thank you.
To kaga akwai problem. So a taƙaice, ka yarda da ni akan cewa ƙasar mu outdated.
Outdated ne.
Ga kuɗi ba a san yadda za a yi. Amma kuma me ya janyo haka? Shugabannin, ina wani bayani, duk wanda ba shi a cikin cycle na elected, wato gwamnoni, shugabanni, senators, waye wanda suke riƙe da ƙasa, wanda ba shi cikin cycle ɗin sarakuna, wanda ba shi cikin cycle ɗin merchant, kamar nan Katsina zaka ce wani Mangal, ire-iren wannan top ɗin, wa'innan sunansu elite. Idan baka cikin wannan cycle ɗin, kowaye kai, na ce kai bawa ne a Najeriya.
It's true.
Saboda me yasa haka? Wannan maganar da nake yi, wani malami.